أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen musulunci a makaranta ta iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
To barkan mu dai.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shiri din, da fatan za ku dakace mu.
Hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara gaisuwa gare ku da jinjina yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Muna fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. To idan ba a manta ba, maudu'in da muke magana a kansa wato hukunce-hukunce wanda suka shafi mamata. Saboda haka muna magana daidai inda malam yake mana magana akan wanka da irin yadda ya kamata a yi shi da kuma sauran hukunce-hukunce da suka shafi wannan ɓangare. Muna fatan za ku biyo mu mu tafi wajen malam domin ci gaba da wannan bahasi da. Malam, barka ku da zuwa.
To barkan mu dai, malam.
To akar makalla, gashi zama da ya gabata kun ɗauko mana bayani akan hukunce-hukuncen da suka shafi wankan shi mamaci da irin nau'i ko kuma suwaye ne suka yi cancanta su mai wanka, da kuma irin yadda ya kamata ko guda nawa za a yi da nau'o'in shi da insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد. اللهم
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To Abinda muka ɗauko muna magana akan abin da ya shafi wato hukunce-hukunce na ainihin mamaci. Ko da yake tun farko magana ne akan wanka ko kuma ainihin tsarki, wanda a ciki akwai abin da ya shafi, bayan mun gama magana akan alwala, abin ya gangaro akan wanka. Mun yi bayanin wanka kala-kala, yanzu muka ƙara so kan wankan mamaci. To akwai wata mas'ala da nake so na ishara da ita a matsayin wani abu da ya kamata a baya tuntuni mu faɗa, duk da cewa ba makara aka yi ba wajen faɗa ɗin, shine cewa abin da ya shafi wannan abin da ake ce masa tajhizul mayyit, wato ainihin haɗa mamaci, abin da ya shafi tun daga yi masa wanka daga lokacin da aka ce ya rasu, da yi masa wanka da har zuwa abin ne shi, cewa waɗannan abubuwa na wajibi ai suna da buƙatar kuɗi.
To akar
Misali, wala Allah, misali alal aƙalli komai ƙanƙanci komai arhar abin, za ka ga cewa a wajejenmu da yawa, musamman a arewacin Najeriya, za ka ga cewa ruwa ma sai an siya ko. To yanzu idan ta kama za a yi wa mamaci wanka, ruwan nan sai an siyi ruwan nan, watakila ainihin magarya da kuma kafur da za a sa a cikin shi ruwan wanke mamaci, abin da ya shafi linkafa ne ko da abin da zuwa abin ne shi, duk Suna akwai abubuwan da suna da buƙatar kuɗi. Idan a can ba a da buƙata, an yi kyauta, ko akwai makabarta ta gama gari ta sadaka da wasu bayan Allah suka yi, wala Allah aka bar ta waƙafi, kowa za a iya binne shi. In ka je wasu guraren za ka samu cewa su kuma siya ake, gurin da za ka binne mamacin sai an siya. To shine ake cewa wannan kuɗaɗen da za a yi waɗannan hidimomi na haɗa mamaci har zuwa a binne shi, wane ne zai biya?
To.
Wato akan wa suke?
Cikin gado ne ko wani ne zai yi abin?
Yawwa, shin suna kan 'ya'ya magada ne, ko a'a suna kan mamaci, ma'ana a dukiyar da ya bari a nan za a ɗauka a yi, ko kuma a'a ya hau kan al'ummar musulmi su zo su haɗa a sai masa, a yi masa waɗannan abubuwa? To abin da yake a nan shine wanda yake a kansa a farko shine shi mamacin. Ma'ana duk mutumin da ya mutu ya bar duniya, to a duk waɗannan abubuwan da za a yi waɗanda muka lissafa, duk abubuwan nan na wajibi, a dukiyarsa za a fitar kafin a raba gado.
To, na'am.
Kafin a raba gado wannan dukiya ɗin, wato yana mutuwa, to waɗannan abubuwan na wajibi za a ɗauka a dukiyarsa za a yi.
Akramakallah.
Ko abin da ya shafi yawa Ka gani shine muka faɗa, wannan abin da ya shafi tajhizul mayyit.
Abin da ya shafi lakamani da turarukan da za a haɗa.
Tajhizul mayyit me ake nufi? Daga lokacin da ya rasu, yi masa wanka, hanut, ko da kuma abin da ya shafi wato ainihin linkafani, da abin da ya shafi wato a yi masa sallah, da abin da ya shafi binne shi. Ko akwai wasu abubuwa da suna da buƙatar sai an fidda kuɗi an yi.
Wato itatuwan da za a rufe shi.
To waɗannan abubuwan akan wa suke tun farko? Cewa shi akan mamacin suke, ma'ana yanzu dukiyar da ya bari, ko da ana bin sa bashi, to kafin a ce an biya masu bin bashi, to a fitar da kuɗin da za a yi waɗannan abubuwan a dukiyarsa.
Wannan abin gawata malam, muna cewa lamba ta farko kenan.
Shine matakin farko. Wato muna iya cewa wannan abin da za a yi masa sutura da shi, a yi masa jana'iza da shi, ana gabatar da shi akan komai.
To, na'am.
Akan abu ɗaya ne aka yi ihtiyadi cewa a sai dai da za mu kaddara ya yi wata jinaya, jinaya kamar ya ji wa wani ciwo, kamar ya sa wani ya rasa hannunsa, ko wani ya rasa idonsa, ko an ji wa wani ciwo wanda yana da buƙatar diya, ko to sai aka ce yanzu za a fara gabatar da wato ita wannan jinaya ɗin, ko za a fara gabatar da ita ne akan kayan linkafanin.
Akramakallah. Kuma shi Biyan diya. Akan Akan shi binne shi.
Yawwa, duk da wasu sun yi ihtiyadi, ko duk suka ce kuma a kalli al'aula fal'aula, a kalli aham, a kalli mafi muhimmanci a tsakani, ko amma abin da muke so mu ce shine, kulasar magana nan shine, duk abubuwa na larura na wajibi na yi wa mamaci, to suna kansa, a dukiyarsa za a ɗauka. Sai dai idan daman a cikin dukiyar tasa ya ware wani ɓangare, kamar yadda aka ce yana da thuluthi, 1/3 dukiyarsa, ko wannan thuluthi ɗin, 1/3 dukiyarsa, idan ya ce to shikenan, yanzu idan na bar duniya a ɗauki thuluthi na dukiyata a yi min dukkan waɗannan abubuwan na tajhiz, ko na wato ainihin duk abin da ya shafi jana'iza a yi min su, to idan aka ya ce a yi, to shine wannan kaga 1/3 dukiyarsa, ko? Yauwa, to in kuma bai yi wasiya ba, kaga bi ɗabi'atul har dama ai ta magada ce dukiyar.
Bai
To wannan kafin a fitar da komai, kafin a fitar da bashin masu bashi, ko kafin a yi fitar da duk wani abu da yake kansa, to wannan za a fara masa sutura har zuwa abin ne shi, da wannan dukiyar tasa za a ɗauka. Allahumma sai dai idan an samu wasu sun yi tabarru'i, ‘ya'yansa ne, ‘yan uwansa ne, wasu abokan arziki ne suka yi tabarru'i da wannan al'amarin, to kaga wannan abu ne mai kyau. Amma wa illa in ba haka ba, kaga a cikin dukiyarsa za a ɗauka. Wannan kenan. To yanzu muna magana akan abin da ya shafi wanka. Mun yi bayani akan cewa wa ake wa wankan nan. To akwai abu da ya kamata mai nuni a kansa, shi wanda zai yi wankan nan wane ne? Mun faɗi cewa musulmi Duk musulmin da ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko mecece aƙidarsa, mutuƙar ba yana cikin waɗanda aka togace ba, to za a yi masa, wajibi ne musulmi su yi masa wanka. Har na ba da misali cewa da za mu kaddara ga wani gari gaba ɗayansu Shi'a ne, Imamiyya, Ja'fariya, ko aka samu mutum ɗaya shi kuma ba Malike ne ko ba Kadire ne, ko afuwan ba Malike ne ko ba Hanafe ne ko ba Hambale ne ko ba Shafi'e ne ko ma wata mazhabar ce daban wacce take a musulunci, ko to sai ya mutu, sai ya zama na su waɗannan 'yan Shi'a ba su yi masa jana'iza ba, to dukkansu sun yi saɓon Allah. Domin duk wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to wajibi ne a yi masa wanka. Haka ne ko? Idan ya mutu. To kaga mun faɗi wannan, to sai muka zo, to shi wanda zai yi wankan nan, wane ne ya kamata ya yi wanka ga mamaci? Ko kuma mu ce sharuɗa na wanda zai wanka ga mamaci. Mun faɗi cewa daman shi wankan mamaci ɗinnan da ma sallah da yin hannu da komai, sai an nemi izini a wajen waliyai na shi mamaci. A baya mun faɗi wannan. Yanzu abin da muke faɗa, wanda ya zo zai yi wankan nan, muƙaddara yanzu waliyan mamaci sai suka ce, to shikenan, wane kaiwa babanmu wanka, ko kuma wance kiwa babanmu wanka, misali, ko haka ne, ko mai gida, kamar yadda muka faɗa. Na farko shi wanka ɗin, kafin mu zo kan mai wanka, mai ainihin bambanci, wanda zai yi wanka akwai sharuɗa kamar guda biyar a kansa. Wanda zai wanke mamaci, ya mamaci wanka, na farko ya zama musulmi ne, imami, wato mabiyi ne na makarantar Ahlul Baiti, ko? Amma tambaya anan yanzu, mutumin da yake ba imami ba ne, ko ba shi ne imami ba, ko idan ya mutu sai mu zo mu rigima mu ce sai an ba mu shi mun wanke? La, ba haka ake nufi ba. A'a, shi macen da yake bin mazhabarsa, su ma tunda da masu mazhabarsa a gurin, ko ba haka ba, sai su yi masa wanka. Alama illa an waliyansa ne suka ce, to kai a matsayinka na mabiyin Ahlul Baiti, muna so kai masa wanka a bisa koyarwar Ahlul Baiti. Kaga nurun ala nur. Haka ne ko? Yawwa. To yanzu shi wannan shi'i imami ithnai ashari da ya mutu, wanda za a yi masa, wanda zai masa wanka, waye zai masa wanka? To shi'i ithnai ashari imami, wanda yake ya yi imani da imamai 12, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wannan ita ce ake shiga musulunci da ita. Daga baya ne sai a ce kuma wancan wataƙila ba Malike ne, wancan ba Shafi'e ne, wancan wannan kuma mabiyi ne na makarantar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, ko? To kaga wannan sharaɗi kenan na ɗaya. Abu na biyu, mutum ya zama wanda zai yi wankan nan ya zama baligi, saboda shi yin wankan nan ibada ne, ita kuma ibada an sharɗanta niyya a cikinta. Ita kuma niyyan nan menene? Kaga taklifi ce ita ma, da haka sharaɗi ce, aiki yana iya ɓacewa babu ita. Saboda haka nan baligi da yake da hankali shine wannan niyyar ta wanka za ta zama ingantacciya idan ya yi ta. Saboda haka sharaɗi na biyu mutum ya zama balig ne. Sharaɗi na uku ya zama aqil, mai hankali, baligi mai hankali, ko? Idan ya zama baligi mai hankali, sannan kuma ya san hukuncin wankan, mas'alolin wankan, ko ba ana nufin yawa, ya san a hukuncin wankan, ya san cewa a wankan nan kaza ga yadda ake, ga wajiban wankan nan, mas'alolin wanka, ya san masailul ghusl, an ya kuna aliman bi masailul ghusl, ya san yana da karatun cewa wankan nan a bisa koyarwa ta makarantar Ahlul Bait ga yadda ake.
ya san yadda ake
Haka sallah ma, kamar yadda zamu zo nan Ba za a zo kowa kawai ya zo ya sallah kaifa kaifa mattafaka ba, ya ce zo mamaci sallah.
gaba.
Wataƙila shi wata sallah ya iya daban, ba irin yadda aka koyar a makarantar Ahlul Bait ba. Kaga ba haka ake nufi ba. Saboda haka anan abu na huɗu, kaga ya zama ya san, yana da masaniya, ya san hukunce hukuncen fiqhun shi wannan wankan. Sannan kuma akwai a samu almumathala. Me ake nufi da mumathala? Namiji ba zai wa mace wanka ba, haka nan mace ba za ta yi wa namiji wanka ba, ko? Dole idan namiji ya mutu, To namiji ne zai masa wanka.
Na'am.
Idan mace ce ta mutu, mace ce za ta yi mata wanka. Illa iyaka an yi togaciyar ma'aurata cewa miji zai iya wa matarsa wanka, hakanan mata za ta iya wa mijinta wanka.
Larura. Haka bil'aks. Na'am.
Amma banda wannan, hatta uwa ba za ta yi wa ɗanta baligi misali, ko ba za ta yi wa ɗanta babba wanka ba. Hakanan ɗa ba zai wa uwarsa wanka ba, ko ƙani ya wa yarsa, ko ya ta yi wa wanta, ba za a yi haka ba. A nan mumathala ne kawai, miji da mata ma'aurata su ne aka togace akan wannan abin da ya shafi mumathala, wato kamanceceniya, namiji da namiji, mace da namiji, a ɓangaren abin da ya shafi wannan wanka na mamaci.
Na'am. Na'am. Na'am, gata.
Yawwa, sannan muka ce shi wanka na mamaci ɗin nan abu ne wanda yake ibada ne.
To.
Ibada, mun faɗa ibada daga cikin bambanci, muna da cikin abubuwa da suke ibadiyya ne, a'mal ibadiyya, ayyuka waɗanda ko kuma alwajibatul ibadiyya, alwajibul ibadi, wajibin da yake na ibada ne. Daga cikin bambancinsa da alwajib ghairul ibadi, ko kuma abin da ake ce masa babi na mu'amalat, shine cewa shi wannan an sharɗanta niyya. Idan za ka yi, sai ka niyyaci cewa wannan wankan da zan wa mamaci ɗin nan, zan yi masa qurbatan ilallah, dan neman kusanci da Allah.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Wannan wankan da zan wa mamaci, zan yi masa imtithalan li amrillah, dan aikata umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato sai ka yi shi khalisan lillahi, dan Allah kai, ba dan wani ba, ba dan ka burge wani ba, ba dan ka ja hankalin wasu ba, a'a, ka yi shi ne dan Allah, ba dan kowa kai wannan ba.
Na'am. Allah.
Shine wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina.
Illa liya'budu mukh.
Ka gani, ba a umarce mu ba mi wani abu kai abu dan wani kowaye wani nan, to ka yi asarar aikin nan.
Na'am malam.
Abin da ake so ka yi shi qurbatan ilallah, dan neman kusanci da Allah, ko ka yi shi imtithalan li amrillah, dan aikata umarnin Allah.
Na'am.
Duk wani abu koma bayan haka, to wannan aikin ya zama ɓatacce ne. Kaga wannan kenan ta ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin wato niyya.
Niyya kenan.
To sai kuma ya ake yin wannan wankan? Mun faɗi a yadda ake yin wannan wanka, ko muka ce yadda ake yin wanka ɗin nan shine wato ana yin sa ne wankin kashi uku. Wankan nan guda wanka ne ɗaya, wanka na biyu, wanka na uku. Wanka na ɗaya yadda ake yin sa shine za a samu ruwa wanda yake mutlaq. Mun yi bayani a baya me ake nufi da ruwa.
Na'am malam.
Ruwa ya kasu kaso biyu, akwai alma'ul mutlaq, akwai alma'ul mudaf.
Ya.
Alma'ul mutlaq, ruwa mutlaqi, shine ruwan da yake yadda Allah ya halicce shi, kamar ya zubo ne daga sama, bai cakuɗu da komai ba, kamar mun ɗebo shi daga rijiya yadda yake, ko ba haka ba, ko kuma daga wani kogi muka ɗebo shi yadda yake, haka ne ko ko kuma ruwa ne na ƙorama yana gudana yadda yake.
Akramakallah. Ko ya ɓuɓɓugo da ƙasa. Na'am.
Wannan shine ake ce masa al-mutlaq, wanda idan ka ce masa a kawo ruwa, wannan ruwa ne, ba ka da buƙatar wani abu daban kuma, kawai ruwa za ka ce. Amma wani haka in ya zama na ruwa ne da aka matso shi daga wani abu, kamar a ce malamai sukan yawan misalta a ce a'a, akwai wani ɗan itaciya, ruwa ne da shi, in aka matso sai ya baka ruwa misali. Kaga wannan ruwan yana da hukuncin mudaf. Ko kuma a'a, ruwan ne mutsalaki asalinsa, amma kuma sai aka zuba masa wani abu daban, to yanzu ya fita daga siffarsa ta asalin ruwa.
Na'am. To.
In aka matsa masa lemon tsami, sai a ce to kawo ruwan lemon tsamin nan. In aka zuba masa soɓo da a ciki, sai a ce kawo soɓo.
Na'am malam.
Ƙarshen ta ma soɓo dan za a ce soɓo ka kawo, haka ne ko?
Akramakallah.
In duk dai abin da aka gwama shi da shi, sai kaga an raba shi da irin wancan, shi ake ce masa mudaf.
Ya cakuɗu dai da wani abu, eh.
Ala ayi halin, a mahallin sa mun yi bayanin sa. To yanzu wannan ruwan in aka kawo shi na farko, sai a ɗan ɗebi wani abu daga magarya, ganyen magarya.
Na'am, ƙwarai.
Wannan ganyen babu bambanci, ɗanye ne ko busasshe ne ko, idan aka zuba a ciki, amma za a zuba shi ne ta yanda ruwan zai zama yana nan a matsayinsa na mutlaq, bai zama mudaf ba, ko ruwan yana nan a matsayinsa na mutlaq, amma kuma an zuba masa
To. Kafin magarya.
magarya, ko? To kaji wanka na farko kenan. Idan aka zuba wa wannan ruwan ainihin magarya, sai a wanke ainihin mamaci guri uku ɗin nan, a wanke kai da wuya, a wanke tsagin dama, A wanke tsagin hagu. Kaga an masa wanka ɗaya kenan.
Wato ɓangaren dama ake.
Yauwa, sai a ƙara kawo wani ruwan na biyu kenan. In aka ƙara kawo wani ruwan na biyu kenan, sai a yi masa menene? Sai a zuba masa kafur. Shi ma kafur ɗin sai a ɗan ɗebi ɗan kaɗan, ta yadda an zuba wa wannan ruwan ba zai fitar da ruwan daga siffarsa ta ruwa mutlaka ba, amma kuma an zuba masa kafur. Ko to shi ma aka yi haka, sai a ƙara, sai a yi wa mamaci wanka na biyu, a wanke kai, a wanke tsagin dama, a wanke tsagi na hagu. Sai kuma wanka na uku, bilma'il qurah, bilma'il khalis, ruwa zalla, ba a cakuɗa shi da komai ba. Sai a zo a yi wa mamaci. Idan waɗannan ɗan kilifi yana shirye, a ɗan nuna mana a taƙaice, sai mu ga, sai a ga muna ɗan sharhi, a ga yadda yawa yadda ake yin abin. To wannan hanya da muka faɗa ita ce hanyar da ake yi wa wato ainihin mamaci wanka. Idan mutum yana kallon shi a hoton, zai gani cewa daga cikin sharaɗi kuma an ana wa mamacin nan wanka shine haramun ne mai yi wa mamaci wanka ya ga al'auran mamaci. Ya haramta ga wanda zai yi wa mamaci wanka ya zama ya ga al'auran mutum, saboda mun faɗa cewa wannan hurmatul mayyiti bi hurmatul hayy, ko alfarman mutum lokacin da yake ya mutu, alfarmarsa to kamar yana da rai ne. Kamar yadda yake lokacin da yake da rai bai halatta ga wani ya kalli al'aurarsa ba, hakanan bayan ya riga mu gidan gaskiya shi ma, to anan ma bai halatta wani ya kalli al'aurarsa ba. Ta wannan janibi kenan ko. Don haka ne sai kaga idan za a yi wa mamaci wankan, to sai ya zama an samu a ainihin koma da kayan jikinsa, sai a sa masa abin da za a rufe al'aurarsa. Ala ayyi halin dai kawai bai halatta a ga al'aurarsa ba lokacin da ake yi masa a ainihin wanka. Kaga wannan abu na farko kenan, ka gani ko. Sannan kamar da muka fara, ana so akwai mutum ya zama gurin da ya zama gurin an masa wanka a gurin da ake yi wa mutane wanka. Akwai gurare da ake tanada don yin wankan. A'a, akwai gurare da ake tanada guraren wankan mamaci, ko ba haka ba? Akwai gurare waɗanda ake tanada su, waɗannan guraren wankan mamaci ake yi a gurin. To kamar yadda dai akwai maganganu akan ruwan ya kamata ko kuma kada a zubar da shi da sauransu da waye, ala ayyi halin wannan. To idan aka tashi, kaga kamar yadda ake gani, na ce za a yi wanka, ka gani misali idan mutane suna kallon hoton, za ka ga yadda zai zama Yawwa, za a samu, kaga nan ganyen magarya ne ko?
cewa lamba ta farko.
Ganyen magarya ɗin nan idan aka sa, kaga aka cakuɗa shi da shi ainihin da ruwa din ko. To amma ta yaya za a gane cewa ruwan nan bai zama mudaf ba? Ko ana cewa in ka ɗebo ruwan a hannunka, a tafin hannu, wataƙila ruwa in yana cikin mazubi, in an ɗan haɗa shi da wani abu, wataƙila za ka ga kaman ko yanayin mazubin ko shi abin, sai ka ga wataƙila kamar yana so ya baka wata kala daban. Amma idan ka inda za ka ɗebi ruwan a hannunka, to idan ka ga yanzu ya canza ya zama muzafi, to shi ake nufi ya zama muzaf. Amma idan da ka ɗiba a tafin hannunka sai ka gan shi gare gare ɗinsa ko yana na haka, to yanzu wannan ruwan har yanzu yana na a matsayinsa na mutlaq, duk da an sa ainihin magariya. Kaga ai magariya zuba ta aka yi, aka ɗan cakuɗa ku. Na'am. To bayan an cakuɗa shi da wato shi ruwan ganyen magarya, kaga abin da yake a gaba shine menene?
Wanke kai.
Yawwa, ka gani sai a wanke kai tare da wuya. Ma'ana kamar yadda muka yi magana, ana yin wanka na janaba ko da daddai wanka na shari'a, to haka ake. To idan aka zo ɗin nan, aka zo kaga shine sai a wanke kansa, sai kuma a wanke tsagin jikinsa na dama, kamar da yadda ake yin wanka na shari'a. To shi ma mamaci in ya zo haka za a yi masa. Ka gani ko? A wanke tsagin jiki na dama. In an wanke tsagin jiki na dama, sai ka gani an ɗaga domin waye zamanto cewa an rufe al'aura dai, ba a bayyana al'aurarsa ba, kuma amma an wanke tsagin jikinsa na dama ta inda ruwa zai kai ko ina a jikinsa. Yauwa, ka gani ko? Yauwa, inda ruwa zai kai ko ina a jikinsa. Na'am. To in aka wanke kaga tsagin jiki na dama, to kuma sai a koma Sai a wanke tsagin jiki na hagu shi ma, kamar yadda aka yi a ɓangare na yauwa.
Na hagu. Na hagu, na dama.
To ka gani ko? Kamar yadda aka yi a ɓangare na dama.
Ƙwarai.
Na to kaga yanzu wannan magarya wanka, wato ainihin wanka na farko kenan da ruwan magarya. Kaga an yi haka. To in an gama wannan, kaga an yi wanka ɗaya kenan.
Na ga an yi wanka ɗaya ga Na'am.
Haka ne ko? An yi wanka ɗaya kenan. Idan aka yi wanka ɗaya, to kuma sai a zo zagaye na wanka na biyu.
Na'am.
Shi ma wanka na biyu na kaga nan ai kaman yara ne aka tara ana nuna musu cewa ana koya musu ga yadda ake wanka na mace.
Akramakallah, eh.
Sai wanka, sai ruwa na biyu kuma shi ma an ɗauko, za a ɗan ɗebi kafur kamar yadda muka faɗa. Kafur ɗin nan shi ma ɗan daidai gwargwado za a ɗan ɗiba, ba wai za a ɗebo shi cikin wani abu ba.
Akramakallah, A sa, Na bin umarnin cewa masana abin da aka ce a yi.
Ɗan kaɗan za a ɗauka shi ɗaura. Yauwa, shi kafur ɗin. Eh, yauwa, shi kafur ɗin ɗan kaɗan ne za a ɗauka.
Na'am.
In aka ɗauki kafur ɗin, sai ya zama an zuba a cikin ruwa ɗin.
Sai a saka.
Ka gani?
Na'am. Shi ma an cakuɗa.
Yauwa, to idan aka zuba, ka gani, shi ma sai a ɗan murza, ya zama na an zuba kafur ɗin ta yanda zai zama ruwan bai fita daga cikin itilaƙinsa ba, amma kuma an cakuɗa shi da kafur.
Ana yana murza. Ya kama. Na'am, ga malam.
Yauwa. To idan aka yi haka, ka gani, to sai ya zama na gashi nan an zo sai a zuba masa, ka gani?
Shi ma ga kai ɗin dai.
Kaga kamar yadda aka yi wankan farko, bacin an wanke kai ko bacin an wanke kai, sai a wanke tsagin jiki na dama, ya zaman cewa an suturta al'aura ta mamaci, saboda wanda yake wankan nan kada ya kalli al'aura ta mamaci.
Na'am, ƙwarai. Eh. Kai da waya. Awara, eh. Allah.
Kaga wannan dai ai dan mutum mutumi ne, ko ba mutum ne na zahiri ba.
Na sosai dai gata malam.
Ka ɗauko, kaga sai a wanke jikinsa, ɓarin jiki na dama da kuma tsagin jiki na hagu, kamar yadda aka yi da farko ɗin nan, aka juya ainihin bayan don ya zamanto an wanke kowane ko'ina, ruwa ya shiga.
Akramakallah. Ƙwarai.
Kaga wannan janibi kenan. Kaga yanzu an gama wanka na biyu, sai wanka na uku.
Na'am. An ga wanka na biyu ke.
Shi kuma wanka na uku aka ce bilma'il khalis, da ruwa zalla.
Ƙwarai. Na'am malam.
Kaga ba a sa maka komai ba ruwan, sai a zo sai a wanke kai tare da wuya.
Ƙwarai. Eh.
Ka gani?
Na'am. Ƙwarai.
Ruwa ya isa ko ina. Sai a zo a ƙara wanke tsagin jiki na dama. Ka gani ko? In aka wanke tsagin jiki na dama, sai kuma a wanke tsagin jiki na hagu.
Ƙwarai.
Duk dai ana lura da al'aura, kada ya zama an yaye al'aura ta mamaci, saboda bai halatta ba.
An yaye al'aura. Na'am.
Ka gani ko?
Ƙwarai.
To idan aka yi haka, to kaga aka yi wanka kashi uku, to shi kenan, kaga yanzu an yi wanka na mamaci kenan.
An yi wankan mamaci.
Yauwa, an gama.
Na'am.
In aka yi haka, to an gama wanka, wannan wanka guda uku kamar yadda aka tanada a shari'a.
Na'am
Wannan shine a taƙaice, Malam Abdullahi.
Na'am. Akramakallah.
Yauwa, yadda ake yin.
Ahsantum malam. Lalle gashi lokacin hutu ma yayi.
Na'am. To babu laifi insha Allah.
Kenan malam, a taƙaice nan ba magana cuɗanya kenan.
Yauwa. La, almuhimmu ruwa ake so ya isa ko ina.
Na'am. Ba laifi.
Ko ana so a sa zuba wanke shi, ma'ana an zuba ruwa a jikinsa.
Eh.
Shi isa ai za mu bayani daga cikin sharuɗa shine idan akwai wata najasa a jikin mamaci, to kafin a fara masa wankan a wanke ita najasar nan, ko kuma kafin a zo, misali in najasar tana tsagin, tana kan hannu, to in aka zo kan a wanke hannun, a wanke najasar, sannan a wanke hannun.
Ba. Da farko a gusar da ita. Na'am. A fidda, eh, a sa.
Ma'ana kafin dai a zo wanke guri, in yana da najasa, to ya zama ita najasar nan an tsaftace gurin, an tsarkake gurin daga ita najasa.
Wato kamar jini kenan kenan.
Eh, jini ne ko ma menene, in dai sunansa najasa.
Eh, to na'am malam.
Yawwa, yawwa, na'am.
Bawali ko ga'idi da sauransu. Na'am malam. Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi.
To insha Allah.
Za mu je hutun da aka mana ishara zuwa gare shi.
Ilahi. To babu laifi.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za mu dawo domin ci gaba da shi wannan shiri ɗin, ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna fatan kuna kasancewa, ko in ce kuna kusa dangane da ita wannan tasha ta ku Alwilaya TV Hausa, kuma muna fatan ana fahimta kuma da bibiya irin bayanai da malam yake yi dangane da wankan mamaci yadda ya kamata ya zama, da kuma irin kaifiya yadda muka ga kaɗan daga shi wannan wani yanki na bidiyo yadda ake wankan shi mamaci. Saboda haka za mu koma wajen malam domin ci gaba Da shi wannan bahasi akan abin da ya shafi wannan ɓangare kenan. Malam, mun sake dawowa gare ku insha Allah.
To, Malam Abdullahi, kaga yanzu mun nuna yadda ake yin wanka.
Na gani ba.
Haka ne ko? Ina ga dai kamar ban san ala ayyi halin.
Alhamdulillah, lalle bayani ya bayyana
To, da farko daga cikin abubuwan da ya wajaba a lura da su shine idan jikin mutum mamaci akwai najasa a jikinta, to wajibi ne kafin a zo a wanke wannan ɓangaren da yake, ko hanya biyu ce, ko dai tun ma kafin a fara wankan duk wata najasa da aka sani a jikin mutum a kau da ita, a wanke ta, a tsarkake ta, ko kuma duk wani abu da zai hana ruwa ya isa ya taɓa jikinsa, ya taɓa fatar mamaci, wani abu da zai yi shamaki, to a kau da shi. Ko amma sannan yauwa, kaga hanya ta ɗaya kenan, hanya ta ɗaya kenan, a kau da duk wata najasa da duk wani shamaki kafin a fara wanke mamacin gaba ɗaya. Ko kuma a'a, lokacin da aka fara wanke shi, akwai misali an fara wanke ɓangaren dama, amma ɓangaren hagu akwai gurin da yake da akwai najasa, to kafin a kawo kan gurin da yake najasa ɗin, sai ya zama ita najasar an wanke ta, sannan sai a yi wannan zuba ruwa ɗin da ka gani a wanke shi da sunan wanka na mamaci. Duk wani abu da zai hana ruwa ya taɓa jikinsa, ya ko ya isa wani loko daga jikinsa, to sai a kau da wannan abin. Wannan kenan. Sannan abin da wani lokacin zai zama jikin mutum yana fitar da jini, kaga wani lokacin walalla Allah ya tsare mu ya tsare dukkan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai zama ko dai irin haɗari ne aka yi, ko kuma wani abu dai ya samu dai mutum sakamakon raunuka.
Ko irin yanayin da ake ciki ma yanzu ga ta malam kashe-kashe.
Yauwa, ko bayan ya rasu nama akwai raunuka a jikinsa, to a nan ya zama to iya iyawa, to ita najasan nan ya zama an kau da ita ta hanyar ko dai wannan jinin da yake zuba daga jikinsa zai zama an aka ɗan jinkirta zu, kamar misali a ce ai masana sai suka ce ai wannan jinin da yake zuba, ai an kuka jinkirta zuwa nan da an jima misali zai tsaya. To wajibi ne a tsaya zuwa wannan lokacin. Ko kuma a ce ai wannan jinin ba zai daina zuba ba sai idan an zuba masa wani magani, ko a likitance misali a ce to shikenan wajibi abu wannan hanyar domin a hana jinin zuba.
To akan
Saboda ana son a jikin mutum ya zama a tsarkake yake kafin a yi masa shi wannan wanka na mamaci.
Allah.
Yawwa, wannan kenan. Sannan abu na gaba, Malam Abdullahi, abin da za mu gani shine cewa na'am, kamar mun bayani cewa duk wani abu da zai hana jini, zai hana ruwa ya isa, duk wani abu da zai hana ruwa ya isa ga jikin mutum dole a kai da shi. To yanzu idan ya zamanto jikin mutum ɗin nan ko ɗayan waɗannan abubuwa, idan ya zama na ruwan nan ba a same shi ba, babu ruwan da za a yi masa wanka, ko kuma a'a, ba za a iya wanke jikin mutumin nan da menene ba, da ruwan ba. Da akwai wasu ta suke tambaya cewa wani, Allah ya tsare mu ya tsare dukkan al'umma, sun yi wani mummunan haɗari, sakamakon mummunan haɗarin nan da aka yi Yawwa, ruwa kawai gaba ɗaya, Allah ya kiyaye, ya zama gaba ɗaya jikin shi mamacin ya riga ya yi rauni gaba ɗayansa.
na raunuka.
To abin da ake faɗa, wani ba za mu ce ga yanayin da ba za a yi masa wanka ba. A'a, in ya zama na ba zai yiwu a yi masa wankan ba, to sai a yi masa taimama.
To.
Haka ne ko? Sai a yi masa taimama. Shi ma taimama ɗin mun yi bayani yadda ake yin, ko da yake ba mu zo kan taimama ba. Amma shi mai yin wankan, kamar yadda ka yi masa wanka, ai yana da rai, in janaba ko wankan juma'a ko wankan tsarkaka daga al'ada ko tsarkaka daga biki, ai da kansa zai mutum ko? Amma yanzu mutumin da ya mutu, mace ko namiji, ai kaga wanka za a yi masa. Yanzu ba shi wani ne zai masa. To kamar yadda yanzu aka yi masa wankan, to haka taimama za a yi masa.
Na'am, eh.
Yawwa.
Aha, ita ma ɓangaren taimama haka
Yawwa, idan akwai wani yanayi ba a samu ruwa ba, babu ruwa, ko kuma wani yanayi ya sa ba za a iya yin taimama ba, ba za a iya yin wankan ba, to sai a yi masa taimama. Sannan kuma mas'ala ita ma cewa ga yadda ake yin wankan nan a shari'a, Ga yadda ake yin sa linkafani a shari'a, ko ka sani, sai kaga sai ya zamanto cewa amma an yi wa mamaci wanka ba irin yadda aka koyar ba, ko an yi masa linkafani ba irin yadda aka koyar ba, ko an yi masa sallah ba irin yadda imamai na Ahlul Bait suka koyar ba, to a nan dole ne a sake yi masa wannan wankan, ko kuma dole ne a sake yi masa shi wannan linkafani, ko kuma dole ne a sake masa ita wannan sallah din.
Akramakallah. Idan nan aka ce an yi masa ba yadda aka ce aka koyar ba, misali kuskure kenan ko
Musan ko dai rashin bai san hukuncin ba, ko kuma ma bisa kuskure. Ai tana iya wa mutum ya san abu, mutum yana limanci, ai mutum yana zuwa ya sallah, yana sallah shekara da shekaru yake ba da limanci, amma yau da gobe sai ya zo yin sallah sai ya rafkanuwa.
sosai,
Haka ne ko?
Ana samun
Yawa, kaga ana iya samun haka. Abin da kake yau da gobe kana iya yin rafkanuwa, ka sani da to in dai aka yi ba daidai ba, ai kaga akwai abubuwan da za a ce in aka yi rafkanuwa ko an yafe, ko kuma a ce abin da in aka yi rafkanuwa ba a yafe ba. Haka ne ko? Suna nan a gurare daban-daban. To ala ayyi halin wannan kenan. In dai mutum ya tabbatar ba a yi wannan wankan daidai ba, ko ita ko linkafanin daidai, ko sallar daidai, to kaga wajibi ne a nan a sake masa shi mamaci, a sake yi masa wannan wanka. Akwai abubuwa da dama da suka ƙunshi shi wanka, amma alhamdulillah dai kamar yadda muka yi bayani, abubuwan da suke na lazimi waɗanda akwai buƙatar a san su muke bayanin su, don akwai hukunci musamman da muke so mai bayani nan gaba akan da ya shafi abin da ya shafi jaririn da mahaifiyarsa ta mutu amma yana cikin ciki, kuma aka fito da shi da rai, kuma bayan jikin ita mahaifiyar ya yi sanyi, kuma jikinsa ya taɓa jikinta, yanzu ya za a yi ko? To insha Allah a cikin in lokacin abin ya zo za mu yi bayani akai. Abu na gaba, Malam Abdullahi, shine abin da ya shafi alhanud. Wato abin da ake nufi da alhanud shine cewa a sanya kafur a gaban sujjada, a aza'us sujud, ko a sanya kafur a gaban sujjada guda bakwai. Waɗanne ne gaban sujjada ko mawadu'us sajidati ko a'za'us sajida ko a'za'us sujudi? Gurare gabbai na sujjada su ne goshi da tafukan hannun mutum guda biyu da kuma kan gwiwoyinsa guda biyu, kaga biyar kenan ko, da kuma tsinin 'yan yatsunsa na kafa, manyan 'yan yatsu, tsinin manyan 'yan yatsu na kafa, kaga guda bakwai kenan. Waɗannan su ne ake musu menene abin da ake ce musu at-tahnit ko kuma al-hanut. So shi ma wannan ana iya abin da ake nufi shine a samu kafur. Idan aka samu kafur, sai a zo shi wannan kafur din sai ya zama an same shi an niƙa shi. Amma an ce abin da aka fi so ya zama na da hannu ne aka niƙe shi, da hannu aka niƙe shi, ba da wani abu aka je aka samu aka mai da, tunda watakila zai zama guda guda ne ko ƙura ƙura ko, to sai a murje shi da hannu sai ya zama yayi gari. Idan aka murje shi sai ya zama an yi da wannan ne za a zo a yi hanut. Hanut ɗin nan shine a shafa masa wannan kafur ɗin a goshi, a shafa masa a tafin hannu, ko shine kaga gurin sujada na biyu kenan, a shafa masa a wannan na hagu din, a shafa a gwiwoyinsa guda biyu, a shafa a tsinin kafafuwansa guda na a tsinin manyan yan yatsunsa na kafa guda biyu. Wannan aka yi haka shine an yi hannu. Shi ma wannan babu banci, duk wanda ya waje ba ya masa wanka to wajibi a yi masa hannu, illa iyaka an togace mutane guda biyu. Ko su wane ne aka togace daga cikin wannan? Shine aka ce an togace mutumin da yake hajji. Na biyu kuma an togace wanda yake umara. Amma kamar yaya mutumin da yake yin aikin hajji? Ko idan mutum yana aikin hajji bayan ya fara, kaga idan hajji ne na tamattu'i, hajji na tamattu'i shine muka ce aikin umara ne da aikin hajji idan aka haɗa su shine hajji na tamattu'i, an yi su a shekara guda ko yawwa. To yayin da mutum Aka yi tsayuwa Arafa, ko kuma kafin a fara tsayuwa Arafa, kaga ran 9 ga wata, wajibi ne gare shi ya sanya kayan ihrami kafin tsayuwa Arafa, ko domin ya zama muhrim. A ina zai sanya kayan ihrami? Zai ihrami a Maka. Idan ya ihramin nan a Maka, sai ya tafi ina? Sai a je Arafa, a je a yi tsayuwa Arafa. To daga lokacin da ya sanya kayan ihramin nan, akwai abubuwa sama da 20 da suka haramta a gare shi, ana ce musu muharramatul ihram. To a wannan lokaci idan mahajjaci mutuƙar bai je ya gama aikin, ya gama tsayuwa Arafa, tsayuwan Mash'arul Haram, ya je ya yi a amalu Mina, kama daga ranar sallah da zai jifan farko, a yi yanka, a yi aski, a tafi kuma washe gari, misali ran 11 da 12, a je a yi jifa ɗin nan. Sannan misali ayyukan Maka, a tafi a je a yi tsawafi na hajji da sallarsa, a zo kuma a yi tsawafin nisa'i da sallarsa. In dai bai gama wannan ba gaba ɗaya, bai gama ya yi sa'ayi ɗin nan ba, ko bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, ka gani ko, to idan ya mutu, to shi kuma bai halatta a sanya a yi masa hanutsi ba. Wato mutumin da yake yadda na lissafo ɗin nan, daga lokacin da ya sanya kayan ihrami ya tsayuwa Arafa, mutuƙar bai je, daman idan ya je ya yi ɗawafi na yaushe, ya yi tsawaful hajj, ya yi ɗawafi na hajji. Wannan ɗawafi na hajji ɗin da zai, bayan ya yi shi, zai sallar ɗawafi, kuma zai yi sa'ayi, tafiya tsakanin Safa da Marwa. To mutuƙar bai tafiya tsakanin Safa da Marwa ɗin nan ba na aikin hajji, sai ya mutu, to ba za a sa masa, in za a yi masa aka yi masa wanka, to ba za a sa masa menene wannan kafur ɗin ba, ba za a yi masa hanudi ba.
To ga waɗannan wurare guda bakwai.
Kaga wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma sai wanda yake cikin umara. Kaga idan mutum ya zo miƙati ko, in ya zo miƙati zai shiga Maka, bayan ya sanya kayan ihrami dai, kamar da yadda ya haramta ga wancan wanda zai Arafa, shi ma wasu abubuwa sama da guda 20 sun haramta a gare shi. Daga ciki akwai turare ko. To saboda haka a nan shi kuma idan mutum ya mutu yana yin wannan umara ɗin, kaga ai umara menene? Bayan ya sanya kayan ihrami zai je ya yi ɗawafi ko ya yi sallar ɗawafi, sai ya tafiya tsakanin Safa da Marwa, sai ya yi mai abin da ake ce masa at-taqsir, ya yi saisaye. To kafin ya taqsir ɗin nan, ko dai aske gashi, yankan wani abu daga gashi, ko kuma yanka ko da farce ne. To kafin mutum ya yi wannan taqsir ɗin, in ya mutu, to shi ma ba za a yi masa hanut ba.
Na'am, ga tumanna.
Ina fata an gane.
Saboda wancan hukunci ya gaba.
Yawwa, wannan hukuncin ya bi shi har bayan ya mutu.
To akarama.
Yawwa, ba za a sanya masa domin domin shi hanut, shi wannan kafur ɗin nau'i ne na turare.
Nan
Ka gani ko? To kaga wannan kenan, ya duk mutumin da ya mutu, to wajibi ne a yi masa hanut. Illa iyakan waɗannan da aka Togace, ko dai ya sanya kayan umara bai yi takasiri, bai yi saisaye ba, ko kuma ya sanya kayan, ya yi ihramin hajji amma bata kai ga ya yi Safa da Marwa ba.
Togaci.
Inda ya mutu a wannan tsakani, to shi ba za a yi masa hanut ba, ba za a sanya masa turare ba. To yanzu idan muka komo ainihin maganar abin da ya shafi shi hanut ɗin nan, shi ma ana iya nuna mana ɗan wannan kilif ɗin, sai mu ƙara ganin shi hanut ɗin nan ya yake gudana. Na
Yadda za ake sa shi kenan.
Na to ka gani, shi ma abin da ake nufi, ka gani misali nan bayan an gama wanka kenan. Yauwa, ko da yake ana cewa yaushe ne za a yi hanut ɗin nan, dama wajibi sai bayan an gama wanka.
Sai an gama wancan wanka guda
Kuma yawa sai an gama yin wancan wanka guda uku. An yi wanka na ɗaya da magarya, wanka na biyu da ruwan kafur, da ruwa wanda aka zuba kafur, wanka na uku kuma zai zama babu ainihin komai a ciki ko.
Khalis, eh.
To a nan idan mutum ya yi haka, aka yi haka, to sannan sai a zo a samu kafur ɗin. Ka gani, kafur ɗin shi ne za a same shi, Za a shafa masa, ka gani, a guraren sujada.
A shafa masa.
Ka ga yanzu an shafa masa a goshinsa.
Wajen tafukan da
ko yawa goshi, sai tafukan hannu, almasajidu sab'atu ko. Ka gani, kaga da hannu ya murza shi.
Da murza, eh.
Kaga saboda haka aka fi so a yi da hannu. Ka gani, Da tsinin 'yan yatsunsa. Kaga gurare ɗin nan da ake da gwiwoyi, za a ganin bai ba abin a jere ba. Da an ce kawai a fara da goshi. In aka fara da goshi, to daga nan sauran guraren duk ta inda aka fara ba matsala. Yauwa, in dai an fara da goshi, to sauran guraren duk da inda aka fara shikenan, duk daidai ne, babu wata matsala a cikin wannan al'amari din.
To, ba kamar wajen wanka ba kenan.
Yauwa, ba sai kawai in an sa a goshi sauran ba wani maganar tartibi. To abin da ake magana a nan shine, Malam Abdullahi, shine cewa shi hanut ɗin nan dole ne ya zamana bayan an gama wanka za a yi shi. Amma tambaya, shin za a iya yin sa kafin a sanya linkafani, ko lokacin da ake sanya linkafani, ko bayan an sanya linkafani?
Daga baya kenan.
E, yaushe ne, ma'ana yaushe ne za a sanya Wannan hannu ɗin.
wannan hannu?
To abin da malamai suke faɗa shine, na farko wajibi ya zama na bayan wanka, amma za a iya sanya shi kafin linkafani, kuma shi ya fi a fara yi masa hannu, sannan kuma sai a zo a sanya masa linkafani ko. Sannan abu na uku kuma, haka ne ko? Abu na uku kuma zai zama ana cikin sanya masa linkafanin. Kai, wasu ma suka ce koma bayan an gama sanya linkafanin, to amma kaga sannan an rufe jikinsa. To lokacin da ake sanya linkafanin, misali kafin a rufe kai aka sa masa, kafin a rufe hannun, kowane guri kafin a rufe shi ko aka sassanya masa a guraren, shine an sanya masa wannan, kaga yayi ba matsala. Sannan shi wannan kafur ɗin yana da sharuɗansa shi ma. Dole ne ya kasance gari ne, amma ya zama gari ɗin ne ya zama na da hannu, mustahabbi ne ya zama na da hannu aka murza shi ya zama gari. Ko abu na biyu kuma ya zama sabo ne, ma'ana idan kafur ya daɗe, ya ɗau wani lokaci, su masana su suka sani, akwai lokacin da zai ɗauka sai ya zama na babu wannan ƙanshin, ƙanshin ya sissike ba shi.
Wato ya tafi.
Yawa, to in dai ya zama ya sissike ba wannan ƙanshin, to shi kenan bai wadatar ba. Dole ne ya zama sabo, yana tare da ƙamshinsa, sannan a yi amfani da shi, ko ta yadda zai zama ya ƙansasa shi wannan mamaci ɗin.
A samu mai ƙanshi.
Ka gani ko?
Ce ga
To in kwa bai zama haka bai zama ya tsufa ta yadda ba zai kamsasa ɗin ba, ya tsufa, ƙamshin nasa ya zuƙe ya tafi, to bai wadatar ba. Ka gani ko? Wannan a taƙaice kenan, taƙaicen taƙaicewa abin da ya shafi, ko da yake akwai mustahabbat, wala Allah mu bari daga baya sai mu zo mai ta karanto mustahabban abubuwa ɗin da ake da buƙata.
Wanda aka fi so kenan a yi daga baya kenan.
Yawwa, ka gani ko? To bayan an yi wannan, an ce to kuma mustahabbi ne a sanya masa shi dai kafur ɗin. Wancan na wajibi muka nuna. Na wajibi shine wannan almasajidu sab'atu, guraren ko mawadu'us sujud ko mawadu'us sajda, guraren da ake sujjada da su guda bakwai, su ne yake na wajibi.
Sab'a, eh.
Amma idan ya zama akwai ragowa, to mustahabbi ne za a iya sa masa akan tsinin hancinsa. Kai suka ce inda akwai ma har a kirjinsa a shafa masa ko. Yauwa, ana so sai ya zama na mamaci yana ta yin kamshi.
Wannan duk mustahabbai ne kenan.
Yauwa, waɗannan mustahabbai ne muke yin bayanin su.
Ahsant.
Bayan an yi wannan, Malam Abdullahi, abu na uku, haka ne, an yanzu an yi wanka, an yi hannu ko an sanya menene, turare, an sanya kafur, shine hannu.
Turare.
Ban san sunan yadda ake cewa hannu da Hausa ba har yanzu, kuma ba wanda ya gaya min.
Akar makalla. Ga wata malam.
Ina ta ƙoƙarin wai in ma tambayo da Hausa ya sunan, ya ake cewa hannu. Sai na zo program din sai in tuna ashe ma ban tambaya ba, kuma har yanzu babu wanda ya gaya min cewa ga Hausa da Hausa ga yadda ake faɗa sunan hannu.
A sanya turare wurare.
To ni dai ina cewa hannu, in Allah ya sa na samo kalmarsa ƙwaya cikakkiya ta Hausa daga baya sai na yi bayani.
Ga wata malam.
Yawwa, to abin da yake abu na nawa kenan? Kaga ga wanka, ga hannu, abu na uku.
Na uku kenan.
Abu na uku shine alkafan ko kuma takfinul mayyit, wato yi wa mamaci linkafani. Shi kuma linkafani yadda ake yin sa, minti nawa ya rage mana, Malam Abdullahi? Ina so kada mu
Minti 3 ina yamma.
Minti 3 ya rage mana?
Minti 3.
A to idan minti 3 ya rage mana, ba za mu shiga abin da ya shafi linkafani din ba ko? Na.
Yan abin bai da yawa ta yi wa.
A ai ba za mu iya gama shi a cikin wannan abin nan yan ƙananan lokutan ba.
To babu laifi, ga wata malam.
Yawa, abin da nake so in ce shine, gabata malam, dangane da waɗannan tartibi na wannan wanka, cewa wani lokaci kamar musamman wuraren sai ka ga wani lokaci an samu rashin wani, amma sai ga wurin wankan kamar wani lokaci kamar mutane suna jin tsoro, ko kuma ba kowa ba ne da yake gabata ya yi wannan wanka kenan. To shin za a keɓe wasu mutane ne musamman dama don wannan aikin a karantar da su ko
Shi kaga ai abin da yake irin waɗannan abubuwa na addini, ai wajibat kifa'iya ne.
To.
Wajibi ne a cikin al'umma a samu waɗanda sun karanta abin, sun san shi. Kuma da ake nufin sun karanta abin nan, ba fa ana nufin wanda zai wankan mamaci ko zai sa masa linkafa ne. A'a, dole sai ya je ya zama ya fi kowa karatu ko ya kaza. A'a, ya zama na gwargwadon mas'alolin nan na wanka da na sanya linkafanin da na hannu ɗin a shari'ance ya nuna masa ga yadda suke, ya fahimce su ta yadda zai yi su bisa masaniya. Shine ake nufi ya san mas'alolin. Ko dole ne a cikin al'umma a samu waɗanda za su yi haka.
Na'am malam.
Ka gani ko?
Ya san.
To kaga wannan mun yi wata magana cewa wani lokacin zai zama kafin wanka wannan abin da ya shafi linkafani zan bari sai Allah ya kai mu shiri na gaba, shi ma sai mu dan nuna abu kuma mu yi wannan bayani ko? Yawwa, abin da wani lokacin kaga mun yi magana wannan wankan wajibi ne. To yanzu abin da ake magana da wannan wankan da yin linkafa ne, wa ake wa? Muka ce kawai wanda yake musulmi shi ake yi wa. To aka ce da za mu kaddara wani lokacin wani tsautsayi, haɗari ne ko kuma wato gobara, wadda iyazu billahi, Allah ya tsare mu baki ɗaya, ya tsare al'umma, ko kuma irin waɗannan kaji an ce bam ko wani abin fashewa ya tashi a wani waje da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ko kuma ba a gane namiji ne ba ko mace. To yanzu ya za a yi?
To.
Shin in an sani akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba, amma waye musulmin a ciki a yi masa wanka na mamaci a bisa tsarin musulunci?
Tantance su.
Ko la, ba bambancin launin fata ba ne ba, a'a, shi wannan addinin sa ya tanada haka, shi ma wancan kamar yadda muka faɗa, shi ma yana da addinin su, ta akwai abubuwan tanade tanaden su na mamaci, shi ma sai masu addinin su zo.
Miƙa musu shi.
Ai kaga hurriya, yanci ma aka, yanci ne aka bayar.
To,
Ko ba ko yanci ne ga kowa.
Na'am malam.
Ka gani ko? To anan idan ya zamanto an sami irin wannan matsala, ya ya kamata a yi? Ko ba mu iya tantance wannan shine
Wani ba.
Musulmi ba, wannan shine wanda ba musulmi ba. To ana abin da suke cewa, to waɗannan gaba ɗaya albarkacin shi wannan musulmi ɗin, to waɗannan gaba ɗayansu sai a yi musu wanka, gaba ɗayansu a yi musu linkafa, a yi musu hanut, gaba ɗayansu a yi musu linkafa ne.
To ga
Saboda me? Akwai musulmai a ciki, amma da niyyar cewa sannan sai a zo a yi musu sallah, a haɗe su guri ɗaya a yi musu sallah da nufin waɗannan musulman ake yi wa wannan sallah kamar yadda musulunci ya koyar.
Ahsant.
Ko yauwa, ta haka sannan idan da akwai mace a ciki, abin ya cakuɗe, ba a san su wanne ne mazan ba, su wane ne mata a ciki da sauransu, shi ma wajen karanta abin da wajen yin abin da ya shafi shi wanka ɗin ko da sallah da sauransu, to sai ya zamanto namiji ya zo ya yi musu wanka, sannan kuma in yi musu wanka sai ya zamanto an sa kyalle, ya zamanto cewa An rufe jikinsu.
An rufe.
Ka gani ko? To sannan hakanan kuma sai mace ma ta zo ta yi musu wankan, saboda ai ba a gane wanne ne jikin namiji ba.
Duk kowanne.
Idan an gane duk maza ne, amma mazan nan ba a san suwaye musulmi a ciki, suwaye waɗanda ba musulmi ba, kaga yadda aka faɗa. To yanzu an gane, yanzu ba a sani ba.
Da maza da mata.
Yauwa, da maza da mata ne, ba a iya tantance mazan ba, ba a iya tantance matan ba. A nan ma sai a zo sai a yi wa, sai namiji ya musu wanka a min wara hijab kenan, a lullaɓe su da kyalle, ya sa kuma irin yar safa hannun nan ya musu wanka. Haka nan ita ma mace ta haka, sai ta zo ta yi musu wannan wankan, sai ya zamana Idan namiji ne, to dai an yi masa wankan da shari'a ta ce. Wannan idan mace ce, to ita ma an mata wankan da shari'a ta ce. Amma wannan fi suratul imkan, idan hakan za ta yiwu.
Santa wannan.
Haka ne ko?
Na'am, malam.
Yawwa.
To malam, muna godiya ƙwarai sosai.
Insha
Gashi lokacin namu ya saki na koma.
To babu laifi.
Insha Allah muna godiya. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani, musamman dangane da abubuwan da malam ya yi bayani. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawa kuma muna fatan kuna kusa domin kawo ƙarshen shi wannan shiri ɗin insha Allah. Yanzu haka layuka buɗe suke domin ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Hakan muka za mu karanta saƙonan masu kallo masu girma.
To babu.
Saƙonmu na farko ya fito mu daga wani bawan Allah wanda lambarsa ta ƙare 97 56 ige. To muna tare da wani malami saman layi yanzu haka. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Malam Abdullah.
Ka Sheikh Malam Muhammad Al-Amin, barka ya shigo cikin wannan fili.
Allah ya ƙara kusanci, Malam Abdullah.
Wallahi amince mana baki ɗaya.
Da Allah isar mana da gaisuwa wajen Shehu Ibrahim. Allah ta Allah ya sa albarka.
To yana jin ku kuma yana karɓa insha Allah.
Almajiri ilahi amin. Malam Muhammad Al-Amin, muna gaisuwa. Na'am.
Insha Allah malam. Masoya manzo Allah suna muku fatan alkhairi.
Muna maka barka dai.
Mu ma muna yi musu fatan alkhairi baki ɗaya. Na'am.
Bismillah.
To kamar wayar ta su ta katse ku.
To da alama wayarsa ta yanke. Na malam, shi wannan mai saƙon yake cewa tasha Alwilaya TV Hausa, barkanku da ƙoƙari. Allah ya taimake ku, muna jin daɗin shirye-shiryenku 100% daga Fa'izu Salihu ce ɗin Dawakin Tofa, Kano. To muna godiya ƙwarai sosai da wannan saƙo naka. Yanzu haka muna tare wani malami sama layi. Salamun alaikum warahmatullah. Yawwa malami, barka barka shigowa cikin wannan fili.
Muna fatan alheri.
To barkanmu da Allah ya sada mu da shi.
Barka ka dai, muna gaishe da Malam Ibrahim da kai mai gabatarwa.
To muna godiya ƙwarai sosai da bibiyar da
To masha Allah, muna amsa, muna gaisuwa baki ɗaya. Na'am.
Malam Ibrahim, muna gaisuwa sosai sosai sosai.
To masha Allah, muna amsa,
Sannan ku da insha
Gode da
muna gaisuwa mu ma sosai ilahi. Alhamdulillah.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
To Malam Alhassan Hassan, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, Malam Alhassan.
Muna godiya ƙwarai sosai.
Masha Allah.
Sannan ku da insha Allah.
Alhamdulillah.
To ga wata malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah. Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Malam Ibrahim, barka ku da ƙoƙari, ina miƙo gaisuwa ga Sheikh Ibrahim Abdallah. To muna tare wani malami sama layi, afwan. Salamun alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Alhaji, barka ku da wannan lokaci, Alhaji Abu.
Yau Alhaji Abu Lata Mafara, ina gaishe ka.
To muna godiya sosai, barka ku da isowa.
Yawa, kuma ina gaida babban bako na musamman, Malam Ibrahim Abdullah.
To yana jin ku kuma yana karɓa sannan.
To Alhaji Abu, muna amsa, muna gaisuwa sosai.
To kamar kullum malam, tambaya ce.
To Allah ya sa mun sani.
Bismillah.
Malam, dangane da kamar nan ƙasar Hausa haka.
Na'am.
Idan lokacin amfanin gona ya kai, masu kuɗi sukan fidda kuɗi su sayi amfanin gona wanda ga zahiri za a kamar ce muku kuɗi, tunda in talaka ya nomo ya kawo aka siya aka ba shi kuɗi, ya ga an taimake shi. To su kuma sai su ajiye.
Na.
Zuwa wani lokaci in yayi tsada sai a fita a siya.
Na.
To shi ne nake so malam ya mana bayani, wani nau'in abinci ne ake sayan shi a ajiye ba komai ko ya yi kuɗi, ko kuma ya wazifar ake yin ajiyar abinci in yayi tsada a siya.
Na'am.
To insha Allah malam zai bayani kan wannan bayani.
Malam ya fahimci tambayar ta ko?
Na fahimci tambayar insha Allah.
Na'am, saboda sana'a ana son a yi ta, amma wasu na ɗan jin tsoron yadda haka.
Ba laihi, ga malam insha Allah.
Gaskiya.
To na'am, ina godiya malam.
To muna godiya ƙwarai sosai Alhaji Abu.
To babu laifi insha
Insha Allah. Allah ya biya.
To.
Na'am, shi wannan mai tambaya ɗin, to muna tare wani malami sumallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Barka da yini.
Awa, barkan mu dai baki ɗaya, da fatan kuna lafiya.
Lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah, ko za yi mu je suna gafata malam?
Eh?
Sunan gafata malam.
Hello?
Alo. Ya Allah, to wannan lambar su ta yanke. Shi wannan malam yake cewa, malam barkanku da ƙoƙari, a miƙa mini gaisuwa ta zuwa ga Shaka Ibrahim Abdullah. Tambaya ta ana, idan ba a sami ganyen magarya ba da kafur, za a iya yin wankan ukun duka da ruwa zalla kenan? Daga Umar Zubairu Saminaka. Insha Allah.
Insha Allah.
To sai wannan mai sako na gaba, duk da yake muna tare da wani malami sumallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Alo, barkan mu dai, da fatan kuna lafiya. Ya Allah, to wannan da alama wasu ta yanke. Wannan mai sako na gaba yake cewa, wanda lambarsa ta kare da 0812, yake cewa salam, barkanmu da wannan wuni, da fatan kun wuni lafiya. Muna gaida babban bako Sheikh Ibrahim Abdallah har da mai gabatarwa malam, muna godiya ƙwarai sosai. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi da wannan karatu da ake yi mana. Allah ya ƙara ba da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Yau wato a tambayar sa anan a taƙaice shine cewa, malam, wace addu'a za a taimaka mana da ita wadda ta biyan buƙata ce da gaggawa dai shine insha Allah a taƙaice.
To Allah ya biya mana.
To sai wannan mai sako na gaba ko mai kira na gaba yake cewa assalamu alaikum. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan ba kusa baki. Malam, kun ji shi wannan abin da dai kamar addu'a wadda yawwa ta biyan buƙata da ai a taƙaice dai kamar yadda yake ce insha Allah.
To insha Allah mu yi.
To malam, ba san za a amsa tambayoyin ba da kun san lokacin gudu yake.
To shi to Alhaji Abu da ya magana akan mutane su sai amfanin gona su kuma su je sai lokacin da ya tsada. A amsa takaitacciya da zan ba shi ne, duk abin da yake ya zama ya amsa suna na mutum ya yi abin da ake ce masa al-ihtikar. Wato ihtikar shine ya ɓoye abu, wannan ɓoyewar kuma ana buƙatarsa, kuma sanadiyar ɓoyewar tasa zai iya haifarwa da mutane ƙarancin abin ko kuma tsadar abin. To wannan haramun ne. Kuma gwamnati tana da ikon ko dai ta sa shi ya fito da abin ya siyarwa da mutane, kai ya tsananta musu, kai in ma bai yi masa farashi ba, gwamnati ta yi masa farashi daidai da mutane ba za su takura ba.
duba yanayin da ake ciki.
Yauwa, in ya ɓoye abin don abin ya kaɗan, gwamnati ta siyarwa da mutane domin abu ya wadata. Abin da nake so na ce shine, duk lokacin da siyan abu zai sa mutane cikin wahala, ƙarancinsa ko tsadarsa, to wannan ihtikari ne. Amma da zai zama a'a, abin ya yi bozo ne, ba wata wahala, wataƙila ma sai dai ya lalace, kaga wanda aka siyi nasa, kaga wataƙila an taimaka. Idan da nufin cewa ya ajiye shi ne, ya alkinta shi ta yanda ba zai lalace ba, lokacin buƙatarsa in ya zo zai taimaka wa mutane ya siyar musu ba da farashi mai tsada ba, ta yanda dai zai zama bai tsananta wa mutane ba, kuma abin da ya siya ɗin nan ya ɓoye bai sanya abin ya karanci ba, kuma bai sabbaba abin ya tsada ba, to wannan babu matsala. Yauwa, shi ma akwai babin ihtikari, da izinin Allah karatu zai kawo mu wajen, za mu yi bayani.
Za a yi abin dalla dalla kenan.
Yauwa.
To babu lahi malam, muna godiya ƙwarai sosai.
To shine.
Kenan nan a taƙaice abinci kenan.
Eh, ko menene, duk wani abu, akwai abubuwan da maurid na riwayoyi ko, amma malamai abin da suke faɗa, ihtikari ɗin nan Me yawa a ɓoye abin da mutane suke amfani da shi ya shafi duk abin da yanzu mutane suna da buƙata, saboda akwai abubuwan da wataƙila da babu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma da babu lokacin a imamai, amma da yanzu suna nan, wannan abin ya zama abin buƙatar yau da kullum na mutane. Haka ne ko?
Yawwa. Sosai.
To insha Allah.
Bawan Allah da ya tambaya.
Yauwa, shi kuma menene tambayar sa?
Tambayar su ce idan ba a samu
Yauwa, shi kuma idan ba a samu ruwa, ba a samu magarya ba, to sai a yi wanki na farko da ruwa zalla, ruwa mutlak. Ko idan kafur ne ba a samu ba, shi ma maimakon tunda ba kafur din sai a yi da ruwa mutlak. Ko idan ya zama na babu kafur ɗin, babu magarya, kaga za a yi wanka da ruwa guda uku, ruwa zalla kenan. Haka ne ko? To shine yanda ake. Wannan kuma bawan Allah da ya ne ce addu'a, lalle akwai addu'o'i da salloli da dama a cikin littattafai na Ahlul Baiti, musamman littattafai na addu'o'i ma'athurat waɗanda aka rawaito daga iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai Sahifa Sajjadiya da za ka neme ta. Sahifa Sajjadiya, duk abin da kake buƙata akwai addu'a a ciki. Akwai wata addu'a a cikin Sahifa Sajjadiya, ko ta addu'a ta bakwai ce ne, yes, na manta bidabt, amma ita wannan addu'a din, Allahumma ya muntaha matlabil hajat wa ya man indahu nailu talibat. Ko wannan addu'a din cikin Sahifa Sajjadiya, du'aul hajat sunanta, addu'a ta biyan buƙata.
To muna fatan shi wannan bawan Allah yana kusa.
Za a iya neman wannan addu'a din.
Ya ji wannan bayani insha Allah.
Akwai addu'a ta tawassuli, du'a'ut tawassul, ka karanta ta ba sai daren Laraba ba, ka ɗauko du'a'ut tawassul ka karanta ta. A kusa a nan ita du'a'ut tawassul ta Mafatihul Jinan, kafin du'a'ut tawassul din akwai wata addu'a a samanta wanda ake karanta Allahu la ilaha illahu da Allahu Allahu ne a cikinta, ake karanta ta 11. Ita ma wannan addu'a tana da ainihin maurid na istijaba a cikinta Insha Allah ta'ala.
To babu laifi malam. Malam, muna godiya ƙwarai. Muna tare wani malami bismillah. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan ba kusa yake ba. To malam, sai wannan mai sako na gaba yake cewa salama, ina gaida mai gabatarwa tare da Malam Ibrahim Abdallah, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Abdullahi Mai Bulawus Kefi Danya Musa. To muna godiya ƙwarai sosai da wannan suna da wannan kira mana sako. Muna tare da wani malami sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah. Malam Abdullahi Muhammad Al-Amin ne.
To Malam Muhammad Al-Amin, muna maka maraba da dawa.
Mun fara magana layi. Da Allah muna da tambaya ne, muna so Malam ya kara mana haske da Allah.
Bismillah, ga ta Malam Muhammad da aige filin naku ne.
Yawa. A karama kallahu, kasancewan lokaci ne yanzu na aikin haji. Kuma ita aikin haji, kamar yadda malamai ke faɗa, wajibi ne daga cikin wajiban da Allah ya tsara akan musulmi gaba ɗaya.
Na'am.
To kuma sai ya zama saboda wasu dalilai, musamman na corona, hukumomin alhazai na Saudi da sauran ƙasashen duniya an gindaya wasu sharuɗa cewa duk wanda ya kai shekara 65 shi ba zai sauke wannan farali ɗin ba. To sai ya kasance shi kuma gashi aikin haji wajibi ne in mutum ya cika sharuɗa. So yanzu mutum ya cika sharuɗa ɗin, sai zama kuma matsalan da zai samu daga hukumomin alhazai ne. Shin menene matsayin mutumin da ya rage shekarunsa daga 65 zuwa ƙasa saboda ya je ya samu ya sauke wannan farali ɗin? Ban sani ba ko mallam ya fahimci tambaya.
Na fahimci abin.
Balahi mun ji.
To shi Yauwa, shi kamar shi abin da ya shafi sharuɗa, cika sharaɗi, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila.
Yawwa.
To na'am.
Aka ce wanda ya sami iko. Istita'a ɗin nan abu ne kamar guda huɗu. Ko kaga aka ce akwai al-istita'a ko almaliya.
Na'am malam.
Eh, a bari mu gama wannan. Akwai iko na dukiya. Akwai al-istita'a albadaniya, akwai iko na jiki.
Na lafiyar jiki.
Akwai al-istita'a az-zamaniya, akwai iko na lokaci. Akwai al-istita'a as-sirbiya, iko na hanya, na inda za ka je. In ya zamanto cewa yanzu hukumomi ko na ƙasarka Ko na Saudiya sun hana zuwa, sun sa wani sharaɗi wanda ma anzalallahu bihi min sultan.
Wani sharaɗi.
To yanzu kai aikin hajji bai zama wajibi a kanka ba. Ma'ana yanzu kai ba mustati' ba ne, ba ka da ma buƙatar sai ka canza shekaru, sai ka yi kaza. La, yanzu kai ba mustati' ba ne.
Na'am. To shi abin da na fahimta mana ta dan ya zama ya samu.
Eh, shi isa ai kafin mu je rage shekaru ko ƙara shekaru, ai yanzu kai ba mustati' ba ne a matsayin hajji na wajibi. Kai yanzu ba ka zama mustati ba.
Na'am malam.
In ko baka zama mustati ba, ba za ka je aikin hajji ba.
Akar makalla.
Ina fata an gane.
Na fahimci wannan.
Yawwa, shine matakin da nake so na zo kai.
Wannan marhala ta farko ke.
Yawwa, to saboda ai marhala ce gaba ɗaya aka bayani.
Akar makalla.
Wannan istida'a din a Sirbiya ga zamana hanya ba a hana ka ba, ba a hana ka tafiya hajjin ba, ko kuma hanyar akwai haɗari.
Akar makalla.
Idan akwai haɗari, yanzu ba ka da ikon hajji. In babu haɗari amma an hana ka ka tafi, daga ƙasar ka ne aka sa sharaɗi ko daga can Saudiya suka sa sharaɗi, to yanzu kai ba mustatsi ba ne.
Akar makalla.
Haka ne ko? Saboda haka nauba ba ta zo kanka ƙara shekaru ko ka rage shekaru ba.
Akar makalla, to nan wurin ba a san ba wannan hukuncin da su tun da kamar ko bana ne suka sa shi na wannan shekaru ɗin.
Almuhim shine cewa idan aka hana ka tafiya aikin hajji, to kai ba mustati'un ba ne, ba ka da iko. Tunda ba ka da iko, hajji bai wajabta a kanka ba.
Gabata malam.
Shine kawai maganan nan.
Shi kenan sai ya yi kwancin hijji na malam.
Ai bai zama wajibi da kai da ni da shi da ba mu sami ikon zuwan ajin ba duk ɗaya ne, tunda ai ikon ba wai kawai na kuɗi ba ne.
Akar makalla. Wai yadda za a yi samu ikon.
Ai shi ai mutukar ba a ce sai ka samar wa kanka iko ba.
Akar makalla. Malam.
Yawwa.
Na malam, to muna godiya malam.
Insha Allah.
Allah ya saka. Muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Ibrahim Abdullah, Allah ya saka da alheri.
To, ilahi.
Na fahimci bayanin da malam ya yi, kawai dai haji ya faɗi a kan mutum.
Yawwa, bai ma hau kansa ba, bai ma hau kansa ba balle ya faɗi.
cika ba.
Yawwa, bai hau kansa ba.
Bai ma hau ba kenan.
Bai ma hau ba kwata kwata.
To Malam, malam da Allah afwan, da yar wata tambaya a gurguje.
Yawwa.
Da Allah malam, muna so a mana bayani, shin wane ne mujtahidi, wane ne marja'i, kuma wane ne a waliyul faqi?
Allah ya sa mu sani. Wane ne me?
Da Allah ban sani ba ko malam ya fahimci
Tambaya guda ɗaya bata hito ba.
Na ukun ne, na ukun ne.
Oke, tambaya.
Ban
Na ƙarshen.
Oke, na ce wane ne mujtahidi, wane ne marja'i, kuma wane ne waliyul faqi?
Bi kenan.
Na'am, alwaliyul faqih.
Ahsant. To babu laifi, muna godiya.
masha Allah. Madalla.
Insha Allah. Malam, gashi lokaci yana ta harara mu.
To minti nawa ya rage mana?
Malam, bai wace minti 2 zuwa haka. sama da haka.
To in na gama ba shi amsa shikenan. Shi akwai abin da ake nufi da mujtahid. Shine mataki na farko. Mujtahid shine mutumin da karatunsa ko ba haka ba, komo za mu komo magana a shi'ance kenan.
Ya Allah.
Mutumin da a karatunsa a shi'ance kenan ya kai martabar da ya zama yana iya fitar da hukunce-hukunce daga ainihin masadir na shari'a. Muna da ƙur'ani, kitab da sunna, sunna ta annabi da ma'asumai, ko sannan kuma muna da abin da ya shafi menene, al-ijma'u da al-aql, ko waɗannan su ne masadur tashri' namu guda huɗu.
Na'am.
Haka ne. Ƙur'ani ɗin nan in ka ɗauke shi, abubuwa ne, ulumul qur'an, tafsirin Qur'ani, Da janibobin kafa lugha ne, duk abubuwan da fiqh, usulu.
Janibobi daban-daban.
In ka zo ɓangaren abin da ya shafi hadisai, ilimin mutane daban.
Kowane janibi yana
A farkon karatuttukan nan mun yi ishara Ilimin mutane waɗanda kuma ake zaunawa, in dai ba waɗanda kuma Allah ta'ala ya zamanto cewa a wajen da suke karatun cikin sauƙi, cikin sauri suka samu a taƙaice dai hakan nan, mutuƙar mutum bai karatun da zai zama mujtahidi ba, hakan nan yana zaune ba zai zama mujtahidi ba.
ƙwarai, sosai haka. Taɗauri
In dai su imamai ma'asumai, kamar yadda muka sani, su ma ai iyayensu suke shayar da su da kuma ilha yadda Allah ta'ala yake sanar da su, ta yadda dai muka sani dai suka karɓo daga kakansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yadda aka faɗa ilimi.
Ruwayoyi. Ƙwarai, suka nuna.
Amma dai zama mujtahidi Dole sai wanda ya karatun, idan mutum ya karatun zai iya zama mujtahidi. Wannan kuma ya daɗe kar ya daɗe, wannan kuma ya danganta daga irin buɗi da mutum ya samu.
Wato a taƙaice wannan dangane da abin mujtahidi shine wanda yake iya da ƙudura na fito da
A taƙaice mujtahidi shine mutumin da karatunsa martabarsa ya kai ya iya fito da hukunce-hukunce.
Ahsan, To, marji'i.
Wannan shine mujtahidi. Bayan ya zama mujtahidi, sai ya zama marja'i.
Na'am, malam.
Shi kuma bayan ya mace za ta iya zama mujtahida. Da wannan wanda ba musulmi ba, in ya zo ya dage ya karatu ya karar da lokacinsa, zai iya zama. Amma wane ne zai zama marja? Shine bayan ya kai wannan martabar ta karatu, ya zama mujtahidi, to kuma akwai wasu sharuɗa wajen guda 9. Ya zama namiji ne ba mace ba ne. Da haka kaga ana an fitar da mace, ba za ta zama marja'a ba.
Na'am, malam, gashi lokaci yayi halinsa.
Haka ne ko? Ma'ana marja'a wanda za a koma zuwa gare shi a karɓi hukunce hukuncen shari'a.
Ahsantum, malam.
Alwaliyul faqih shi kuma a cikin mujtahidan nan, Wali faqih ba wani abu sai ya sharaɗi ne wali faqih sai ya zama mujtahidi.
To dukansu.
Idan ya zama mujtahidin nan, bayan ya zama mujtahidi, kafin ce ni ko idan ya zama na an ya zama a tsari na wilayatul faqih, ya zama shine yanzu yake jagoranta al'umma akan abin da ya shafi hukuma. Kaga yanzu ya zama wali faqih, mujtahidi ne shi, amma kuma ya samu wannan abu na wali faqih.
Ga maraji'ai kuma Akan kalla.
Ina fata an gane ko? Yawwa. Ka gani Marja'i ai mujtahidi ne.
To babu laifi. Na'am malam.
Ko illa iyaka wasu sharuɗa ne aka ce ya zama ba mace ba ne, ya zama ya balaga, ya zama ba ɗan halal, ya zama adali, ya zama kaza.
Ahsant. Ahsant.
Ka gani?
Malam, wannan tambaya ina ganin ko a bar ta sai zama na gaba, sai ya zama an ƙara faɗaɗa.
Yawwa. To insha Allah shiri na gaba insha Allah sai mu ƙara faɗaɗawa.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai, lokacin yayi halinsa.
Yawwa, na ga abin da yasa wasu suna raba ne yasa ce a akwai wai wali faqihi daban, shi ba karatu bane.
Insha Allah.
La, wali faqih karatu ne.
Ahsantum malam.
Yawwa.
Malam, muna godiya ƙwarai, Allah ya biya. Masu kallo, sakamakon lokaci yayi halinsa, a nan za mu yi bankwana da ku. Muna fatan a zama na gaba za ku kasance tare da mu. A madadin ni da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban bakonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.